Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Guntun Goro. Wanda marubuciya Zainab Habib Mom Islam ta rubuta. Ba mu samu Abba a gidan ba da za mu dawo Yaya Mubin ya ba su 10,000 muka shiga mota muka wuce anguwar su Momi. Da shigar mu falon Momi muka samu an yi baƙi. Momin su Rahina da Ruhaina ne suka zo cikin farin ciki. Ruhaima ta zo ta rungume ni tana dariya, ni ma na rungume ta. Momi da ta ɗago yanzu ta ce, "Oyoyo ‘yata." Kakus na cire mayafi ta zauna tare da cewa, "Ke Rahima, kawo min ruwa in sha." Yaya Mubin ya dariya kana ya ce, "Ke kam kin iya ɓata wa mutane suna, ban ga wanda baki ɓata suna ba." Kakus ta murguɗa baki duk muka sa dariya. Muna gidan Momi su Mom suka tafi, Ruhaima tana kuka za ta bi ni, Mom ta hana ta, ta yi mana farin ciki tare da sanya albarka suka wuce. Sai dare muka fito tafiya, sai da muka ajiye Kakus a gidanta sannan muka wuce gida. Kasancewar Momi ta ɗiba mana abinci, sai da muka yi sallar isha'i sannan muka baje a kan kafet. Bayan mun gama cin abinci na kwantar da kaina a kan cinyar yaya kafin na ce, "Yaya, dama akwai maganar da nake son na yi da kai please." Ya ce, "Ina jin ki beauty." Sai da na daidaita nutsuwata sannan ta ce, "Dama akan abubuwan da ka dinga yi min ne, gashi kuma na ga ka dawo gida kamar ba kai ba." Na kunna masa rikodin ɗin da na ɗauka. Dafe kansa ya yi kamar mai shirin tuno wani abu sai kuma ya ce, "Don Allah ki yi haƙuri don darajar fiyayyen halitta. Ina ji a jikina kamar akwai abin da ke shirin faruwa da ni, ban san me yake damuna ba." Hannunsa na kamo kana na ce mu yawaita istighfari da salatin Annabi, kana mu dage da addu'ar neman tsari. Ya shafa cikina yana cewa, "Wai sai yaushe za ki samar mana baby?" Dariya na yi kafin na ce, "Ai na yi ƙarama da yawa." Yaya Mubin ya kwaɓe fuska yana bin kowace gaɓa ta jikina da kallo. Ni kuma kawai wani iri nake ji saboda duk baƙin cikin da na ji zuciyata ta wanke tashi ɗaya. Duk da na san dai a baya lokacin da ya tafiya ya faɗa min munanan kalamai. Amma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ta yi tasiri wajen rage min fushi. Wannan karon mun zama 'yan gari da muka kasance tare. Muka tashi muka shiga ɗakinsa. Kwantar da ni ya yi kamar wata bebi ya ce, "Ai kam ya kamata mu ba wa junanmu farin ciki." Bayan mun gama kintsawa muka zo muka kwanta. Yaya Mubin ya riga ni bacci. Ni kam na ta juyi, daga ƙarshe ni ma bacci ya ɗauke ni. A cikin bacci ne na mafarki wai an kashe Yaya Mubin, jikinsa duk jini. A zabure na miƙe na tashi zaune tare da janyo wayata na kunna fitila, goge zufar da ta karyo min na yi. Kana na tashi na je na tofar da yawun bakina a hannuna na hagu ina addu'ar Ubangiji ya kare mu daga mugun ji da mugun gani. Na yi alwala na kabbara sallah. Na daɗe ina kwararo addu'o'i na neman tsari, bacci ɓarawo ne ya sake kwashe ni a kan dardumar. Kiran sallah asuba ne ya tashe ni, na tashi Yaya Mubin bayan ya yi alwala ni ma na yi ya wuce masallaci. Bayan ya dawo muka koma bacci, sai wajen ƙarfe 8 muka tashi. Sai da muka yi wanka sannan muka shiga kicin muka ɗora karin kumallo. Bayan mun kammala muka jera su a dining muka zauna. Yaya Mubin na kallo na kamar yana son fahimtar wani abu. Ya ce, "My beauty." Na ce, "Na'am." Sai da ya gyara murya sannan ya ce, "Na ganki ne yau ba ki cikin natsuwa, ko lafiya?" Na ce, "Lafiya lau yaya," na faɗa a hankali. Bayan kwana 5 da dawowar yaya, ranar Asabar da misalin ƙarfe 12 na rana, muna zaune a falo muna kallo muka ji ana knocking. Har zan tashi Yaya Mubin ya miƙe ya je ya buɗe ƙofar. Ibrahim ne hannunsa riƙe da ledoji guda biyu. Ya ƙaraso ciki yana cewa, "Amarya, ba kya laifi." Murmushi na yi masa muka gaisa kana na tambaye shi su Rahima da Rahina da Ruki suna lafiya ya ce. Na miƙe na kawo masa ruwa da abin motsa baki ɗaki na na koma na zauna saboda ban san ko za su yi wata maganar ba. Ibrahim, na kasa gane inda rayuwata ke shirin afkawa.
Ina yawan yin mugayen mafarkai, gashi wani lokacin in ji bana ƙaunar Ilham, ko akwai wata matsalar ne ban sani ba. Ibrahim ya ja dogon numfashi kana ya ce, kaga abin da nake gaya maka kenan ko? Ka yawaita istighfar haɗi da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da kuma la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Akwai gurin wani mutumi, wallahi idan muka je duk damuwarka zai faɗa maka. Zai baka addu'o'in da za su yaye da izinin Allah, addu'o'i na tsari. Dakatar da shi ya Mubin ya kana ya ce, so kake ka kai ni inda za a dulmiyar min da tunanina? Ta yaya wani zai gaya min damuwata? Ko kuma kana so ka ce min ni ma zan fara bin 'yan tsibbin? Girgiza kai Ibrahim ya kana ya ce, har yanzu baka gane abin da nake nufi ba. Shi ba boka ba ne, mai taimakon bayin Allah ne. Ina zaune a ɗaki ina jin duk abin da suke cewa. Ibrahim ya miƙe, ya Mubin bai ce masa komai ba har ya kai bakin ƙofa ya kira sunan shi. Ya juyo ya Mubin ya ce, mu je ka kai ni wajensa, amma idan na ji abun ban yarda da shi ba wallahi za ka ci ubanka. Ba tare da sun yi min sallama ba suka fice. Falon na dawo na fara cewa, me yake son faruwa da ni ne? Na sani duk jarabawar da Allah ya mun ba wai don baya sona ba ne. Ba kawai ƙarshen maganar na ƙarshe maganar da cewa Allah ka bani ikon cin jarabawa. Jiki a sanye na gyara ko na babu wani kuzarin kirki a tare da ni. Sun jima sosai kafin su dawo don har ƙarfe 2 na rana suna suka yi a can. Bayan na yi sallah na ninke sallah ina addu'ar Allah ya kare mu daga sharrin masu sharri. Na shiga kicin don dafa mana abincin rana, na ji an buɗo ƙofa. Wannan karan shi kaɗai ne ya zube kan kujera cikin damuwa. Tahowa na yi jikina a sanyaye kamar yadda ya bar ni, na dafa kafaɗar shi kana na yi kamar ban ji abin da suka tattauna ba na ce, yaya ina ka je ko sallama babu? Ajiyar zuciya ya sauke mai ƙarfi tare da ciro wasu addu'o'i a takarda ya miƙa min. Cikin rashin fahimta ban tsaya duba ba na ce, don Allah me ke faruwa? Na gaza samun nutsuwa da kwanciyar hankali tunda kuka fita. Ka sanar da ni abin da ke faruwa. Ya ce, Ilham zan sanar da ke amma ba yanzu ba, ina son ki karanta waɗannan addu'o'in. Haka na karanto mai addu'ar, bayan na gama na karanta fassarar. Ya Ubangiji ka tsare mu da tsarewarka, ka kare mu da kariyarka, ka raba mu da sharrin maƙiya. Allah ka gyara mana zukatanmu, ka shiryar da mu bisa tafarki madaidaici don alfarmar fiyayyen bawanka cikamakon annabawanka manzon rahama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na ƙara shi addu'ar ina share hawayen da suka kwaranyo min. Yaya Mubin ya ce malamin da muka je wajensa ne ya bani wannan addu'ar kana ya ce in dage da nafilfilai da kuma addu'o'in neman tsari. Yaya har yanzu baka sanar da ni komai ba. Karɓa addu'ar ya ajiye kan tebul ya janyo ni jikinsa kana ya ce wato abin da ya faɗa mana ne ya tayar min da hankali. Yarinyar mata Abba ce take yi min asiri akan rabu da ke. Da farko idan ta yi sai ya same ni, daga baya kuma ya warware. Ya ce in har na lazumci karanta addu'ar nan da ni da ke insha Allahu ba za ta taɓa cin galaba a kanmu ba. Washe gari wani gagarumin hadari ne ya haɗo yayin da iska mai ƙarfi ke busawa. Ina daga ɗaki ina jin ƙarar iskar mai ƙarfin gaske. Hakan yana nuni da damuna ta sauka. Cikin hukuncin Ubangiji ruwa yake ce kamar da bakin ƙwarya. Komai ake ruwan ni kuma ina zaune hankalina yana kan Yaya Mubin. Kasancewar ɗazu Ibrahim ya zo sun fita kuma sun ci ba jimawa za su yi ba. Hankalina a tashe na gwada lambar Yaya Mubin shiru, na gwada ta Ibrahim shi ma shiru, gashi jikina ya kasa samun nutsuwa don ƙirjina sai dukan uku uku yake yi. A hankali na tashi na je bakin windo ina kallon inda ruwan sama ke sauka, zuciyata na sharaɗo min abubuwa daban-daban. Tun ƙarfe 10 aka fara ruwan sai ƙarfe 1:30 ruwan bai ɗauke ba ma. Da na gaji da zama na miƙe kamar mai koyon tafiya na wuce ɗakina, kasancewar dama ina zaune a falo ne. Ina zuwa bedroom na zame ɗankwalin kaina tare da sauke nauyar ajiyar zuciya na ambaci kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wani irin ƙara na ji wanda ya firgita ni, tsananin tsoro ya shige ni, jikina babu inda baya rawa. Ƙarar ce ta kuma yawaita tare da wani irin kururuwa mai kama da kukan kare. Jin kururuwan na dinga yi kamar a kunne na saboda abin ya koma kamar a bedroom ɗina ake. A hankali ya fara raguwa ya zamto iya ƙarar saukar ruwan sama nake ji. Nan na ji ƙarar glass cup da ke kan ƙaramin tebul ɗina ya yi. Murtsike idona na yi kana na buɗe na ga ai fashewa suke. Da mamaki na tsaya ina kallon wajen cikin tashin hankali kafin kuma wani motsi duk wani abu da ya kasance na tangaran ne fashewa yake. Jikina na rawa na kurma ihu ina neman agaji amma ina, babu wanda ya ji ni kasancewar gidan na da zurfi. Ina tsaye kayayyaki na suke ta fashewa na kasa ƙwaƙƙwaran motsi. Ci gaba da rawa jikina ya yi ga wani uban zufa da ke karyo min. Gashi wayata na bar ta a falo. Wani jan abu ya dinga yawo yana zagaye saman silin da bedroom ɗina. Ina kururuwar ɗazu a hankali yanzu na kasa furta komai na durƙushe a wajen ina kuka mai tsuma zuciya. Tunda na yi ihu har na gaji babu wanda ya ji ni. Ina durƙushe na ci gaba da zagayawa na ji wani uban ƙauri mara daɗin ji. A zabure na miƙe ina kaucewa abin. Ganin babu kururuwa kuma babu abin da ya sa na fito falo a tsorace na ɗauki handbag ɗina da na fito da ita ɗazu saboda ina neman wasu takardu na ɗauke ta na fice da gudu. Kafin kai parking space wuta ta kama a gidan har ƙofar falo ta kama. Ƙara kurma ihu na yi ina cewa masu gadi, direba, me amfanin ku a gidan nan, ba ku da amfani. Da gudu su ma suka fito kafin su yi min magana suka hangi gobarar da ta tashi a gidanmu. Kira min momi ko Abba ko daɗi, na faɗa ina kuka ina miƙa mai gadi wayar. Hajiya, ai code wayar taki ce, ai wannan ba waya ba ce. Cikin duburburcewa na ce ka sa yayana. Yana buɗewa ya danna namba. Momi ringing ɗaya ta ɗaga, murya ta irin wacce ta sha kuka ta gaji ta ce Ilham muna asibiti da Mubin ya ji ciwo, Ibrahim kuma iya kujewa ya yi. Waro ido na kasancewar daga can ina jiyo maganar. Daga ni har direba babu wanda ya iya cewa komai, muryata na rawa na ce ya kira min Abba. Yana danna namba Abba ya ce yana shago amma bai ji muryata ba. Shin lafiya kuwa? Ce masa ne babu lafiya amma ina so Ummi ta zo. Abba ya ce ai Ummi tana kwance babu lafiya tun shekaran jiya da ta dawo daga gidana. Amma me ya faru? Abba, gobara a gidanmu kuma babu kowa. Abba, muna cikin tashin hankali. Abba, ka zo ka taimake mu. Kafin ƙarasa magana muka ga kamar an wurgo wuta har wani tsalle take. Daga ni har direba da mai gadi muka yi waje. Mai gadi na cewa mu kwashe motocin za su ƙone. Ni ba ma su ne a gabana ba saboda wutar tashi take kamar ana tsiyaye fetur daga sama. Ina durƙushe a gefen bakin gate wani maƙocinmu ya fito yana cewa na ji kururuwa, lafiya kuwa? Idanuwana da suka kumbura na ɗaga na kalle shi kafin na ce gobara a gidanmu. Amma ke zaune a nan? Yana ci gaba da magana tare da ciro wayarsa yana danna lambar masu kashe gobara. Daga wajen da muke muna jiyo ƙaurin wuta sosai kankace mai unguwa ta cika da mutane. Su kuwa direbar sun dage sai sun fito da mota. Ai kuwa mutane sai shiga gidan suke suna salati haɗe da tambaya ta ko na kunna wuta a kicin ne. Duk wanda ya tambaye ni amsar ɗaya ce ban kunna ba tunda na kasa komai saboda rashin ganin yayi Mubin. Abin mamaki motar da mutanen na shiga wutar ta mutu ba tare da an kashe ta ba. Har yanzu ban daina zabura ina yin kamar zautacciya ba sai yanzu Abba ya iso a motarsa a can nesa da mu ya fakin kasancewar direba da mai gadi sun dage sai da suka fito da motoci. Da gudu na ƙarasa wajensa numfashina kamar zai ɗauke daga nan ban san abin da ya kuma wakana ba sai farkawa ne na ganni a gadon asibiti. Bayan na ɗan fara dawowa daidai na ce Abba, ina ya Mubin? Abba ya ce ki kwantar da hankalinki yana nan lafiya lau. Ina ga babansa ne ya tura shi aiki shi ya sa fa bai dawo ba.